Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta sona. Shi kanshi Mai Nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙata kike nema ba?
Kuka bana son tauraruwa ta ta dishe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina son yi auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka ringa shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah, me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira ni.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai Nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya amman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba? Kin ga in suka watse ma sai ki cika ranki babu babbaka.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanina da ke.
Saboda haka ba wanda ya isa wulaƙanta min ya. Ku zai ku saki da dare.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Ya dama can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa.
Sassan jiki duk sun kasa ɗauka, tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka, bare in abin ya dame ka.
Fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aikan idaniya.
Tsoka ce guda ɗaya jikin mutum wacce babu girma. Idan ta gyara dukkan jikin mutum za ya gyara shi ma. In ko ta ɓace dukkan jikin mutum za ya ɓaci shi ma. Kyawun takin mutum.
Mu'iz, ba daidai ba ne fa abin da kake yi.
Ah, menene kuma abin da nake yi ba daidai ba? Wai ma tsaya, yaushe za ka daina min irin wannan tambayar ne abokina? Da Allah ka daina.
Sai ranar da ka daina aikata wannan kuskuren da kake aikatawa.
Ok. Dama ɗan adam yana daina yin kuskure ne? Ai matuƙar kana rayuwa ba mutuwa kai ba, to yin kuskure ya zama dole a gare ka. Sai dai ka nemi yafiyar Ubangiji. Kuma kai dai na san ba wali ba ne da zaka ce baka kuskure.
Ai kai naka kuskuren yayi yawa.
Ok. To faɗa min inda nawa yayi yawan in ji, in dai ba son zuciyarka a ciki.
Ƙoƙarin nisanta kanka da mutane da kake yanzu wannan ba kuskure ba ne?
Na ɗauka kafi kowa sanin cewar ni mutum ne wanda baya son hayaniya. Saboda ko lokacin da muka yi kandi na ɗauka tun wannan lokacin zaka fahimci wani irin mutum ne ni. Kuma sai abin ya zo biyu ya haɗu biyu. Ga yanayin aiki na, kwas ɗin da na ɗauka nake karanta shi ma baya buƙatar irin wannan hayaniyar.
To, yanzu dai abin da kake nufi ba dai za ka canja ba kenan.
To wai abokina kenan. Ta yaya zan iya in canja yadda Allah ya yo ni? Eh, na faɗa maka ka sani kuma ni mutum ne wanda bana son hayaniya. Sannan bugu da ƙari na zo kuma na ɗauki wannan course ɗin da shi ma ba son hayaniya yake yi ba. To ta ya?
To, abin da nake son gaya ma yanzu idan kai aure, ya za ka yi da matanka musamman wacce take son ku dinga zauna kuna hira da ita?
Well, ni na ganin wannan sai ta koya kanta tunda tana so na, sai ta koya kanta zama da ni.
Ok? Kai ba za ka iya koya ma kanka zama da ita ba kenan.
To gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Ni dai ba zan iya synchronizing ɗin kaina ba. Amma maybe ita daga ɓangaren ta saboda sanda take min za ta iya.
Good.
Ina fatan ka fahimce ni.
Ƙawata, wai me yake faruwa ne? Ni a tunanina baki da wata ƙawa shaƙiƙiya wadda ta kai ni. Idan kika ɓoye min damuwarki ba za ki bayyana min.
Firdausi, akwai babban matsala.
Subhanallah, matsala kuma? Daga ina?
Alhaji Dukko ya fasa aure na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ƙawata ki daina min irin wannan maganan mana.
Adnan ya kira ni kuma ya aiko min da saƙo.
Amma ai na faɗa miki, ki daina sauraron Adnan. Sauraron barazanar shi za ta iya lalata wannan auren.
Ba da waya sai ya kira ni ba. Ɓoye lambar sai ya kira ni. Yake gaya min aurena da mahaifin shi babu ita har abada.
Amma me yasa barazanar shi za ta tsorata ki? Ko kin manta cewa idan shi ya rufe wajen nemo hanyar zai lalata wannan auren?
Ni ma na yi tunanin barazana ce da kuma hargagin da ya saba min. Amma wannan ya tabbatar min ba barazana ba ce, da gaske ne. Firdausi, saƙonsa wannan ya tabbatar min wannan karan ya yi nasara a kaina. Ya yi nasarar rusa duk wani tanaji da ne wa rayuwata. Ya yi nasarar rusa duk wani tattali na zuciyata da na daɗe ina rainanta. Ya yi nasarar rusa duk wani abu da na tanaza a cikin rayuwata, duk ya rusa shi Firdausi.
Mu ga saƙon da ya turo miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle bawan Allah na ya ci mu da yaƙi. Amma Bilkisu, kina ganin da gaskiya nuna ma Alhaji wannan bidiyon?
Mutumin da yake neman zai kashe ka ido rufe ya sami dabaran yin haka. In akwai abin da ya fi haka ma wallahi zai yi Firdausi. Duk da Alhaji bai kira ni ba, ni na riga na san tawa ta ƙare, aure na da shi babu shi, sai dai wani tarihi. Wallahi babu wanda zai kalli wannan bidiyon ya yarda na zama uwar 'ya'yansa inda ya san me yake yi.
Ƙawata, waye ke kiran ki?
Alhaji Dukko ne.
Ƙawata, ki ɗauka mana.
Firdausi kenan. Har abada ba na tunanin zan iya ƙara ɗaukan wayarsa.
Ke dai ki ɗauka ki ji me zai ce miki.
Nauyi da kunya sun baibaye zuciyata. Ban san me zan ce mishi ba. Hannuna ya yi min nauyi da ba na tunanin zan iya ƙara ɗauka wayarsa.
A'a. Wai kina nufin sai yanzu zaki sha maganinki?
Eh.
Kin ga, ki daina yin irin wannan. Ba a wasa da shan magani domin kamar wasa da lafiya ne.
Kana da damuwa da hakan ne? Ni fa nake da ikon kula da lafiyata.
Wallahi na damu da rashin lafiyar da yake damunki. Wallahi duk duniya ba ni da abin da ya fi in ga kin samu lafiya.
Ko kuma burin ka ƙara aure ba? Ai ba ka da wani buri a duniya da ya wuce ka ƙara aure, ka je ka auro wanda za ta dinga haifa maka 'ya'ya garke-garke a cikin gidan nan. Tunda kun kasa ɗaukan ƙaddaran da Allah ya ɗaura muku?
Mun kasa ɗaukar ƙaddara? Mu da suwa kenan?
Ai ka fi ni sanin ko suwaye. Wa'inda suke goya maka baya akan ka je ka ƙara aure.
Ke dala dakata, kar ki amfani da waɗannan munanan kalaman naki ki gaya wa Umma magana.
Idan kuma na faɗa fa, me za ka iya yi?
Zan manta da cewa ke mace ce in ajiye maganan nan a gefe, in yi amfani da irin rashin mutuncin kwakwalwarki in miki rashin mutuncin da kare ba zai ɗauka ba wallahi.
Amma ina kike tunanin zai samu wannan bidiyon? Ba kin ce Karima Shehu kaɗai kika taɓa tura mawa ba?
Tabbas bayan ita babu wanda na taɓa tura ma wannan bidiyon kaf a cikin ƙawayena.
To lallai in haka ne, Karima Shehu sun haɗu da Adnan. Kuma sun ƙulle yarjejeniya ta ba shi bidiyon nan domin ya yi amfani da shi wajen datsa aurenki da mahaifinki. Domin kuwa kisan abin da yake nema kenan?
Tabbas ko idan lallai haka ne, sai na yaga Karima Shehu. Sai na kafa mata tambarin da zai tarwatsa rayuwarta har abada.
Duk abin da zaki mata, ta riga ta cuce ki.
Firdausi, kina nufin na ƙyale take nan ta ci bilis?
Ya kamata a ce ki tuna wace ce Karima Shehu a wajenki da abin da ya haɗa ku har kuka samu matsala a baya.
Tabbas ita ce shaƙiƙiyar ƙawata. Kuma dalilin Adnan muka rabu.
Wow. Gaskiya ya haɗu sosai. Irin namijin da nake mugun so ne. In ga namiji ƙarfafa irin a bubbuɗe ƙirjinsa ta bubbuɗe, wallahi mugun burge ne yake.
Dalla malama ba ni wayata mana.
Me ya haka?
Sai dai ki ci kanki, amma wannan da ya fi ƙarfinki.
Kin ga, karfa ki ce za ki gaya min maganan banza akan wannan abun. Ke kin san ba kalan namijin da ban gani ba a rayuwata.
Duk kalan namijin da ke gani, amma babu kala Adana a cikinsu.
Daɗin abun ai bariki ce. Miyan da ya zama kin fi so a koda yaushe, wata rana na tabbatar zai zama wanda kika fi tsana.
Me yake nufi da wannan magana?
Babu komai. Kawai dai har yanzu ina so ki sani Ɗabi'ata tana nan irin wacce kika sani. Idan ka kyautata min, tabbas zan kyautata maka fiye da yadda ka kyautata min. Idan kuma ka muzanta min, idan na samu dama zan muzanta maka fiye da yadda ka yi min.
Duk abin da zaki sai dai ki, Adnan da ya fi ƙarfin ki, sai gani sai hange. Ko iskar da ya shaka, baki isa ki je gurin ta ba, ballantana har ki gan shi.
Bilkisu kenan. Wata rana zan saki maimaita wannan magana da kika yi yanzu.
Haka kika ce? To shikenan, zan gani. Tabbas Karima Shehu shedaniya ce kuma shi'uma ce. Ina da tabbacin ita ce ta tura ma Adnan wannan bidiyon.
To amma yanzu ya kike ganin za mu yi kenan?
Wallahi Firdausi sai na kashe ta, tunda ita ce ta yi sanadiyyar lalata aure na na Alhaji Dukku. Ba zan ƙyale ta ba wallahi. Ko me za a yi sai dai a yi.
Kisa kuma?
Ai hakan ne kaɗai zai sa na huce. Idan ne mata haka na biya.
To yanzu ke ina za ki ganta har ki kashe ta? Kar ki manta ba kwanaki mun yawo sosai amma ba mu ganta ba.
Wannan karan ko ƙarƙashin ƙasa za ta shiga, wallahi sai na fito da ita don ubanta.
Wai wannan wani irin aiki ne da har zai saka ka manta da matarka?
Da Allah ki haƙuri, ban ƙarasa ba ne ba.
Ai yanzu na zama useless a wurinka saboda na daɗe da ganin take-takenka.
Waya sha, me yasa ba kya mun uzuri? Bayan da za yi roƙi alfarma a wurin ki ka samun ne?
Alfarma? Ai tun da na nemi alfarma a wurinka na rasa, kai ma kar ka yi tsammanin za ka samu daga wurina.
Kinga, na ji, ki haƙuri ki yafe mu.
Kalli lokaci ka gani. Ƙarfe 1:30 yanzu. Amma kana nan kan kwamfuta. Yanzu fa ya kamata a ce fa lokaci na ne. A matsayina na matarka, amma ka tattara lokacin gaba ɗaya ka zo ka zauna a gaban laptop.
Wani bayanai nake shigarwa, kuma a lokacin da ya kamata in shigar da bayanan ban samu lokaci ba. Shine yanzu nake gaggawa in shigar.
Kai dai ka sani, amma wallahi ka dai ji tsoron Allah.
Kinga, zo ki zauna mu yi magana.
Ba zan zauna ba.
Haba matata, ya ke nema ki canza a Aishan da na sani zuwa wata Aishan daban?
Kai ne dai ka canza.
Ke ke tunanin na canza, amma ni ban canza ba.
Ni ma ban canza ba, ina nan ya ce nake.
Dan Allah ki min wata alfarma idan ba damuwa.
Alfarma. Ahmad kenan. Ai ka riga da ka gama samun wata alfarma a wurina.
A'a, to me yasa?
Sai yanzu ne na gane karatun da umma na take min akan namiji. Na yi tunanin ranar da na fara haɗuwa da kai, na sa a raina na haɗu da namiji wanda ya sha bamban da sauran samari. Ashe ba haka ba ne ba. Sai daga baya ne na fahimci cewa ashe ni yarinya ce. Ban san dawan garin ba. Na ɗauka ai ƙarar ganga ita ce sauti. Ashe kawai ƙara ne.
Me kike nufi?
Ba mummunan fassara nake yi muku ba. Halinku ne na maza. Idan har kuna son mace, babu abin da ba za ku yi a kai ba. Domin ku canja kalanku, sai Allah ya kawo ruwa mai ƙarfi ya muku wankin rashin mutunci tukunna kalanku ya fito na asali. Sai ka sani.
Kaga, da Allah ni in zaka nutsu kai mun bayani, kai mun bayani. Kana sai wani dariya kake kamar wanda ya sha wani abu.
Mission pass, abokina.
Mission pass kuma kamar ya?
Na yi nasarar rushe auren mahaifina da Bilkisu Gaja.
Ka samu wata makama kenan.
Na samu, an kawo min har gida.
Bidiyon da ka ce babu shi an neme shi a ta an rasa?
Karima Shehu ta kawo min wannan bidiyon.
Amma ka nuna daɗinka?
Na nuna mai, nan take ya ce yana da na sanin haɗa alaƙa da ita. Ya ce shi a duniya bai taɓa nadama ba kamar yadda ya haɗa alaƙa da Bilkisu Gaja.
Lallai abokina, duk wanda ya ce zai ja da kai, wallahi sai ka kai shi ƙasa.
Wallahi shine take na, kowa ya bi ni ya yi asara, ko bai ta kuɗi ba wallahi sai ya yi ta sallah. Ga gidanmu ga masallaci, amma a gidan giya ma kwana muke yi da mazuranmu gwanda kamu maye.
Hai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma fa yanzu akwai wata matsala.
Matsala kuma ta me? Ba gana Bilkisu ba ne kuma an shafe babunta.
Na canja wata matsala da wata matsala.
Ban fahimce ka ba.
Alhaji, ya na ga ka duk ya canza. Ba yadda na saba ganin ka ba. Kadda a ce matsala a nan ce har zai take damun ka.
Alhaji, ka san me yasa na kira ka?
Sai ka faɗa.
So nake ka je gidan su Bilkisu, ka sami mahaifinta, ka gaya masa ni Alhaji Tuku na fasa auren yarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, me yake faruwa haka?
Ai idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Kawai abin da nake so da kai, ka yi abin da na umarce ka.
Amma ina gan Alhaji, idan matsala ce yarinyar nan take baka, me zai hana a zauna a tattauna a ga yadda za a ɓullo wa lamarin, me yakon a ce an rabu kawai?
Wato Alhaji, ba za ka fahimci ni ba ne. Idan Bilkisu ita ce mace guda ɗaya a duniyar nan, wallahi na haƙura da ita har abada. Kuma ni na yi alƙawarin duk wata hidima da ne mata, wallahi ba na buƙatar komai. Na bar musu sadaqatu jariya.
Kan uba. Wannan daɗin ina ai wallahi ba ni komawa ƙauye. Ai zaman birni daram. Jita na murmure kamar wata kaza gidan gona. Ba zan koma ƙauye ba.
Matsala ta da ke Indo, rashin kan gado. Yanzu me haka? Kamar kina ci da wani sai wani haɗama kike ta yi.
Hajiya wallahi daɗi. Allah kayan daɗi kenan. Ai ni Hajiya ina nan gidan ba inda zan matsa. Yanzu saura kiris ma in koyi cin abincin nan naku na 'yan gayu wanda ake ci da kaɗan da kaɗan da kaɗan.
Sha sha sha. Bilkisu. Bilkisu.
Na'am.
Tun jiya nake fama da ke ki faɗa min abin da ke faruwa da ke amma kin yi shiru.
Ba komai.
Ba komai? Ke kasa cin abinci tun jiya? Sannan yanzu ma baki ci ba? Kuma tun daga ɗaki nake jin shashshakar kukanki?
Kawai na ƙoshi ne. Ni babu abin da ke damuna.
Bilkisu kenan. In bakinki ya furta haka, ai fuskarki ya nuna akwai abin da ke damunki. Ina ta fama da ke ki faɗa mana abin da ke damunki, kin ƙi ki faɗa. Wa alaikum salam.
Ladi, lafiya ne?
A'a, tunda ka zo sai ka tambaye ta, watakila kai za ta gaya maka abin da ke damunta.
Bilkisu mai gidan zinare, Bilkisu yar baba, me ke faruwa ga yamu?
Ba komai.
Kaga, tun jiya nake ta fama ta gaya min abin da ke damunta, ta ƙi ta gaya min. Har ƙawarta da ta zo sai da nace ta gaya min abin da ke damunta, ba ta gaya min ba.
Na zo, dakata. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. To masha Allah ga nan fitowa, ga nan fitowa. Ladi, ina jin su Alhaji Dukko ne suka zo. Ina jin kan maganar yarinyar nan ne suka zo.
To,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan.
Bilkisu, inna lillahi ke da zaki hamdala?
Ki gode wa Allah?
La ilaha illallah.
Malam?
Ke da zaki addu'a? Dadi, bari in je in same su, kar su mai da ni ƙaramin mutum. Kin ga suna ƙofar gida tun ɗazu.
To. To Allah kiya hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. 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 Wallahi Umma, ni kaɗai na san irin zaman da nake yi a cikin gidan nan.
Umma, kuka kike ko Abba ne ya dake ki?
A'a, Abba ai baya doka. Baba Mero ba ta so na. Shi kanshi mai nasara. Wallahi zaman haƙuri nake da shi. Gashi kuma ita Fauziya ta fito da asalin halinta.
Kwana 7 babu sallah? Haba Salima.
Ji tsoron Allah gaskiya.
Menene idan kin yi kwana 7 baki yi sallah ba, ke dai ba biyan buƙata kike nema ba?
Kuka bana son tauraruwata ta dashe a cikin gidana.
Me yasa kake son lalle sai ka aure ni?
Ramlat, wannan shine babban burin mahaifina.
Ramlat.
Na'am.
Lala, ina son yi auren sirri.
Ina son irin wannan game ɗin. Yana burge ni. Na amince.
Na shiga uku. An sace min kayan da ƙawata ta kawo min ajiya.
Ki ji tsoron Allah, Fauziya.
Lala dakta. Waye ke mana sata a cikin gidan nan in ba ke ba?
Ka san kana da ɓarauniya a gida. Ya za ka rinka shigo da kuɗi haka?
Wallahi baba, ko tsinke ban taɓa ɗauka a cikin gidan nan ba.
Zan samu naira miliyan 1 in baka.
A ina ki samu naira miliyan 1?
Sata zan yi.
Ai ni dama na san ba sona kake yi ba. In ba haka ba, me yasa mutum zai yi laifi sannan kuma ka goye da bayan shi? Wane ne Shattima Wan?
Wani abokina ne wallahi ya dame ni, ya takura min.
Wai ni dan Allah me matan nan ta baka? Ta mallake mun kai.
Ha'a. Wai me ake ta kiran ka an yi maka miss call ya kai 10 baka daga ba?
Ka ɗauka mana.
Shatima ne ke kira na.
Kamar yadda take zaman aure, ni ma zaman aure nake.
Zaman gidan nan sai ana haɗawa da kisisina.
Lalle irin naki sanaben kenan da irin naki karuwancin da makirci da kika iya.
Mai nasara, shin kana cikin hankalinka kuwa?
Sakar yan uwa.
Mu gaskiya mamman ba ɓarauniya ba.
Ke? Ya isa. Wannan cin kashin da ake ma a cikin gidan nan ya ishe.
Wannan wani irin sakarcin banza ne? Kai kake aurenta ko ita take aurenka?
Kada ki manta idan aka tarwatsa rayuwarta, rayuwar 'ya'yanta gaba ɗaya kaina zai dawo.
Ba sai ki kaɗa su su watse ba, kin ga in suka watse ma sai ki ci karenki babu babbaka.
Ashe har yanzu baki canza.
Wallahi.
Dalla malama shi to. Babu sauran wata doguwar magana tsakanin da ke.
Saboda haka ba wanda isa ya wulaƙanta min ya. Sai ku sakin da dare yayi.
Idan har kika bari mijinki ya fara tausayin kishiyarki, to tabbas rayuwarki tana cikin hatsari.
Na shiga uku.
Kai da ma can a ukun kiki.
Boka, na shirya ɗaukar duk wata kasada akan rayuwar aurena da kuma rayuwar mijina.
Karbi nan. Za ki dafa wannan maganin da fitsarin kowace irin dabba. Zinatu tana tako kafarta cikin gidan kafin ta ƙarasa ɗakinta. Ki watsa mata shi a fuskarta.
Wallahi na tsane ki. Ƙurewar tsana. Shin kana cikin hankalinka kuwa?
Ko mutuwa tana jin kunyar idan mahaifiya.
A hakan kike so su kalle ki a matsayin uwa a cikin gidan nan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Salima.
Gidana yayi kamar ba nawa.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka ka. Sarkin.